Wannan bidiyon kuma namu za mu tattauna akan shape.
To yanzu kuma za mu tafi mu ga kuma shi kuma shape, menene kuma amfanin shape a graphic design, kuma wace irin rawa yake takawa a wajen graphic design. Shapes are the foundation of graphic design, and whether creating a logo, flyer, poster or certificate, every design is built using shapes, either simple or complex. Duk wani design da kuka sani a duniya, dole sai ka yi amfani da shape, kowane irin graphics ne. Shape yana da matuƙar amfani a graphic design. Suka ce ko da mai sauƙi ne ko mai complex ne. Kusan akwai simple design, akwai complex design. Simple design shi ne ɗan ƙaramin design wanda zaka ɗan yi, in ma flyer ce kawai ka ɗan sa ɗan hoton abin da ake saidawa da sunan wanda ke saidawa, sunan kamfanin shi da lambar wayar shi kawai, shikenan, shine simple design. Amma akwai complex design wanda sai ka sa abubuwa da yawa a cikin shi, ka sa hotuna da yawa, sai ka sa kaloli da yawa, sai ka sa shapes da yawa, ka sa mai da yawa, sannan zaka haɗa shi. To shine bambancin su. Shapes define composition, create balance, guide the viewer's eyes and communicate images without words. Za ka iya amfani da shapes ka haɗa duk wani abu da kake so ka haɗa a graphic design, inda da zaran wanda yake kalla ya kalla, ba ya tsaya ya ta dogon surutu da dogon bayanai, yana gani ya san cewa ga abin da kake nufi a graphic design ɗinka da kai. Types of shape. Types of shape, muna da geometric shapes, muna da organic shapes. Geometric shapes su ne normal simple shapes ɗinmu na mathematics, irin su circle, square, rectangle, star, triangle, polygon, hexagon, ga su nan dai. Su ne simple shapes ɗinmu, kuma muna amfani da su wajen graphic design sosai. Kowanne situation yake kamawa kai amfani da shi. Sai organic shape, shi kuma irin wanda shape wanda irin he is kaman the shape in ce kamar yana da is flexible. The shape is flexible, haka za ka gan shi kaman ba bai determining mathematical matrix ba, kawai ya tafi ne da lankwashe lankwashe, ba guri ɗaya tafi ba. Kamar wanda za ku ga kaman angle ne, kamar layi ne ya riƙa tafiya da su. Kamar wannan circle ne kawai, ba layi ba, amma sauran za ku ga duk da layi ne suka tafi. Yana tafiya ne akan me ma ce, yana tafiya ne akan unique characteristics. Su ka wannan kawai zai iya tafiya daga nan gurin ya lankwasa can gurin, ya shiga can, ya shiga can. To depending on the graphic design. Kuma normally mun fi amfani da wa'annan ma sama da wa'annan, more especially a wajen poster design da flyer da waye da sauransu. Mun yi amfani da wa'annan yawanci sama da wa'ancan. Composition and balance in shape design. In graphic design, the composition refers to the arrangement of visual elements, shapes, colors. Yanda za ka yi arranging ɗin shapes ɗinka da rubutunka da kala ɗinka da komi da komi, kuma ka yi arranging ɗin shi ya bada ma'ana. Akwai abin da ake ce ma alignment. Alignment, za ka iya saita su gaba ɗaya su koma kan left, za ka iya saita su gaba ɗaya su koma kan right, za kuma ka iya saita su a center gaba ɗaya. To depend on the graphic ɗin da za ka yi, depend on abin da za ka zana. To wannan balancing in shape design is very important. Sai ka san ina za ka ajiye shape ɗin, ka san ina za ka ajiye ɗayan, inda za ka ajiye rubutunka, inda zai tashi daidai kuma ya baka ma'ana. To in conclusion, by understanding the psychology of shapes and the emotional impact of color, you gain the ability to create design that resonates deeply with your audience. In dai har ka karanci, ka fahimci menene shape, ka fahimci menene kala, to a taƙaice dai ka ƙware a graphic design. Za ka fahimci ko menene graphic design. Duk abin da kake so ka yi, za ka yi amfani da kala wadda za ta dace da abin, kuma za ka yi amfani da shape wanda zai sa abin ya ba da ma'ana, sannan za ka yi amfani da rubutu wanda zai hau gurin daidai. Shine kawai graphic design. To yanzu za mu shiga cikin application mu na Corel Draw da PixelLab mu ga yadda abubuwan ke tafiya a ɓangaren shape.